من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها.
Da sannu wawaye daga Yahudawa za su dinga cewa menene abin da ya kawar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai gabanin alƙiblarsu wanda su kasance suna fuskantar ta lokacin sallarsu, ita ce Baitul Maqdisi.
قل لله المشرق والمغرب.
Ce ne musu mahudar rana da mafaɗarta dukkaninsu na Allah ne, ina da ikon da zai umarni a kalli kowace su lokacin ibada.
يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Yana shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sa madaidaici.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Irin yadda muka shirye ku zuwa wannan alƙibla, haka nan muka sanya ku ya ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka zamo al'umma zaɓaɓɓu adalai, don ku zamo masu yin shaida kan mutane a ranar alƙiyama kan cewa manzanninsu sun isa musu da aikin ubangijinsu, shi ko manzo sallallahu alaihi wasallama ya zama mai shaida a gare ku bisa cewa ya isar da ake gare ku.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Ba mu mayar da wannan alƙiblan nan da ka kasance kana fuskantar ta lokacin sallah ba, ita ce muka mai da kai zuwa Ka'aba, sai dai don mu bayyana kowa ma ya ga wanda zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin umarninsa da kuma wanda zai juya kan digadiginsa ya ɗauka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin kokonto cikin lamarinsa. Ya za a ce ana kallon Baitul Maqdisi sannan kuma a ce lokaci ɗaya kuma a koma kallon Ka'aba? To wannan wato wanda ya zama akwai shakka a cikin zuciyarsa sai ya ɗauka cewa manzo Allah akwai wato wani rauni a cikin lamarinsa, yau ya ce a yi kaza kuma gobe ya ce a koma a yi kaza.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Lallai juyawa zuwa kallon Ka'aban nan ya kasance abu ne mai girma sai ga waɗanda Allah ya shirye su.
وما كان الله ليضيع إيمانكم.
Allah ba zai wulaƙanta imaninku ba. Sanda aka tambaye shi alaihi salatu wassalam bayan an yi umarni ga cewa a koma kallon Ka'aba, to sai aka tambaye shi yaya kuma matsayin sallar waɗanda ya zama sun mutu suna kallon Baitul Maqdis a halin sallar su. Sai Allah ya saukar da wannan. Sai to ai su ma ɗin da suka kasance suna kallon Baitul Maqdis bisa umarnin Allah suka yi. Masu komawa zuwa Ka'aba ma yanzu bisa umarnin Ubangiji ne. Saboda haka Allah baya lalata aiki masu kyakkyawan aiki.
إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
Wallahi Ubangiji mai tsananin jin kai ne, mai rahama ne ga mutane.
قد نري تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها.
Lallai mun ga jujjuya wannan na fuskarka ya sallallahu alaihi wasallama zuwa nahiyar sama, kana mai kwaɗayin saukar da wahayi na umarninka da komawa kallon Ka'aba. To lallai da sannan za mu juyar da kai zuwa alƙiblar da kake santa a cikin zuciyarka.
فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Don haka a yanzu sai ka juyar da fuskarka daura da masallaci mai alfarma idan za ka yi sallah. Mun ga kana son hakan, to kafin ka roƙa mun yi maka haka. Wannan shine wato bambancin da yake tsakanin Habibullahi da Khalilullahi. Shi Khalilullahi wato yakan roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala in yana so, Allah yakan jira shi ya roƙa sannan sai a yi masa. Inda yake cewa qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan amina warzuq ahlahu. Allah ka sanya wannan gari namu Makka zama gari amintacce, sannan ka arzuta 'yan cikinsa Da dukkan abin da ke na wadatar arziki. Allah shi ce ya masa wannan abu. Shi kuma Habibullahi, wancan Khalilullahi kenan. Shi ku Habibullahi kawai kallon sama yake, yana tunanin ina ma a ce ya koma kallon Ka'aba, dan ya fi son a ce yana kallon ta. To sai Allah ya ce to ba zan baka ka roƙa ba. Kafin ka roƙa din na yi maka abin da kake so. Bambancin Khalilullahi kenan da Habibullahi. Wannan yana nuna wato hikima ta musulunci a wajen kira zuwa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da can alƙiblar da aka fara kallo Ka'aba ce ai. Daga baya kuma lokacin da ya tafi Madina, saboda mafi yawan mutanen Madina a sannan kuma da Yahudawa ne. To saboda hikima irin tasa sai Ubangiji ya ce da shi ya dinga kallon Ka'aba, ya dinga kallon Baitul Maqdis. Ya koma yana kallon Baitul Maqdis. Dan yin hakan zai jawo hankalin Yahudawa da suke cikin Madina su ga cewa ai ba kyamarsu yake ba. Gashi a sallah ma alƙibla su yake kallo. To wannan zai taimake shi akan ya jawo hankalinsu su yadda da abin da ya zo musu da shi. To kuma wannan ana yi ana yi ya zama wannan ba ta sa kuma sun ba da gaskiya da shi din ba. Su kuma Larabawa, mushrikan Larabawa na Makka sai suka fara cewa to ai ya ce shi jika Annabi Ibrahim ne kuma addinin sai yake bi, amma gashi baya kallon alƙiblarsa. Saboda haka sai aka samu Allah cikin tsaka mai wuya. Yahudawa suna masa gori, suna cewa yana kallon alƙiblarsu. Sannan kuma mushrikan Larabawa suna cewa baya kallon alƙiblar kakansa. Dan haka Allah ya ce koma kallon Makka din, alƙiblar kakan naka Annabi Ibrahim.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطراه.
Duk inda ko kasance ko al'ummarsa, in za ku yi sallah ku fuskantar da fuskar ku daura da ɗakin Allah mai alfarma na Makka, Ka'aba kenan.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Wallahi waɗanda aka ba su littafi na Yahudawa sun tabbatar da cewa juyawan nan zuwa kallon Ka'aba da manzon Allah yayi gaskiya ce tabbatacciya a cikin littafinsu. Dama an rubuta cikin attaurarsu cewa annabin da zai zo na ƙarshen zamani zai fara kallon, wato zai fara yin sallah yana kallon Baitul Maqdis, kuma daga baya zai juya zuwa kallon Ka'aba. Saboda haka yana yin wannan suka tabbatar da cewa shine annabin da aka ce zai zo ƙarshen zamani.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ban maraukani ne ba gabaran abin da suke aikatawa.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Wallahi da za ka zo waɗanda aka ba su littafi da dukkanin aya mai tabbatar da gaskiyarka a cikin lamarin alƙibla, ba za su bi alƙibla taka ba ya sallallahu alaihi wasallama saboda kangarewa gare su.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Kuma kai ba za ka ba alƙiblar su ba.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Su shashin su ma ba zai bi alƙiblar shashi ba. Yahudawa ba za su kalli wato alƙiblar Nasarawa ba, Nasarawa ba za su kalli alƙiblar Yahudawa ba.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wallahi idan ka bi soyo-soyon zukatan nan nasu da suke kiran ka zuwa gare shi bayan abin da ya zo maka na wahayi, hakika kai cikin wannan hali za ka zamo daga azzalimai.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Wannan muka ba su littafi suna gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda suke sanin ƴaƴan da suka haifa a cikin cikunansu, irin su Abdullahi ibn Salami, wanda saboda yawan karanta sifofin manzon Allah da yake cin a taurar tasu, manzon Allah yana bayyana da ya gan shi sai ce ai ya gane manzon Allah fiye da yadda ya san ƴaƴan da ya haifa.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Wallahi wani yanki daga cikinsu suna ɓoye gaskiya, shine kamar nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan sun tabbatar da gaskiyarta.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Gaskiya kasantacciya ce daga Ubangijinka.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Gaskiya kasantacciya ce daga Ubangijinka, kada ka nuna daga masu yin shakka cikinta.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Kowanne daga al'ummatai mun ba su alƙibla da suke kallanta lokacin sallar su, to sai ku rige zuwa ayyuka na alkhairi.
أينما تكونوا يات بكم الله جميعا.
Inda duk ku kasance a cikin rayuwa, in kun mutu Allah sai ya tara ku zuwa tashin alƙiyama baki ɗayan ku.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Daga duk inda ka fita ya sallallahu alaihi wa sallama a halin tafiyarka, in za ka yi sallah ka fuskantar da fuskarka daura da masallaci mai alfarma shine Ka'aba.
وإنه للحق من ربك.
Wallahi wannan gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangijinka.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ba marabkani ne gabarin abin da kuke aikatawa ba.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Daga duk inda ka fita ya sallallahu alaihi wa sallama ka fuskantar da fuskarka daura da masallaci mai alfarma.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة.
Haka kuma al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama, inda duk ku kasance in za ku yi sallah ku fuskantar da fuskar ku daura da masallaci mai alfarma, dan kada ya zama Yahudawa da mushrikai su zama suna da hujja akan ku a cikin kallon wato alƙiblar da take ba Ka'aba din ba. Yahudawa su dinga cewa kuna kallon alƙiblar su ta Baitul Maqdis, so mushrikan Larabawa ko su dinga cewa ba ku kallon alƙiblar kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam.
إلا الذين ظلموا منهم.
Wannan umarni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala da yake nuna wannan muhimmancin fuskanta alƙibla. Wajibi ne ya zama duk wanda zai gina masallaci a yi ƙoƙari a nemi wanda suke sun san wato tabbacin inda alƙiblar take, a dinga gina masallaci kan alƙiblar da ya kamata. Saboda ana jin da Allah ke ta maimaitawa in za a yi sallah a fuskantar da fuska daura da Ka'aba. To yana da matuƙar muhimmanci a dinga ƙoƙarin tabbatar da masallatai kan alƙiblar da ya zama ita ce alƙibla ɗin. Kuma duka malamai fuqaha'u sun tabbatar, kamar da shi Halilu ya yi wannan bayanin filla filla a Mukhtasar, idan kana cikin haramin Makka ɗin ga Ka'aba kana kallanta, to wajibinka ne in za ka yi sallah ka saita kanka yadda inda za ka tafi za ka dungule ta da kanka. Dole ne wannan in dai kana kallanta. Idan kuma kana waje baka shigo ciki ba, to wajibinka ne zama ka kalli daura da inda wannan haramin da take kewaye a ciki yake daga wajen. To haka kuma wanda suke kuma wajen haramin, ita kuma Makka din ainihin ƙwaryar Makka ita ce alƙiblarsu. Haka abin yi tafiya, ana tafiya abin yana ƙara faɗi har kuma a gama duniya baki ɗaya.
إلا الذين ظلموا منهم.
Sai waɗanda suke kangarewa daga cikinsu.
فلا تخشوهم واخشوني.
Waɗannan kada ku ji tsoronsu a cikin wato fuskantar kallon Ka'aba, Allah ce ni kaɗai za ku tsorata.
ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Ku tsorace ni da in cika nima ta gare ku don ku samu shirya zuwa gaskiya.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Irin yadda muka aiko manzo a cikin ku, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, yana karanta ayoyinmu na Alkur'ani gare ku, yana tsarkake ku daga shirka, ina sanar ku Alkur'ani da hukunce hukuncen da ke cikin sa, ina sanar da ku abin da da can ba ku sani ba ku da iyayenku na farko.
فاذكروني أذكركم.
Ku ambace ni sai na ambace ku, ji Allah.
واشكروا لي ولا تكفرون.
Ku yi ta godiya gare ni, kada ku kafirce gabarin gabari na, kar ku bar ambato na.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku nemi taimako kan lahira da yawan haƙuri, juriya kan biyayya Allah da juriya kan jarrabe-jarraben Ubangiji, sannan ku daure akan ba da sallah a cikin lokacin da haƙoƙinta.
إن الله مع الصابرين.
Wallahi Allah yana tare da ma'abota juriya da taimako a gare su.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Kada ku ce da waɗanda ake kashewa a cikin jihadi da ɗauka addinin Allah, don kun ga sun yi mutuwa ta zahiri, kar ku ce da sun matattu.
بل أحياء.
Allah ya ce bar wannan magana, duk wanda ya mutu a cikin fagen jihadi, waɗannan rayu ne ba ɗaya. Kuma rawukansu an ce suna cikin wasu wato malolo na wasu tsuntsaye kwarra da suke yawo cikin aljanna, suna kiwo duk inda suka ga dama.
ولكن لا تشعرون.
Sai dai ku ne ba ku sanin haka, amma Allah ya san cewa da dukkanin su rayayyu ne.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات.
Wallahi za mu dinga jarraba ku da wani abu na daga tsoro daga abokan gaba, da yunwa, da tauyewa cikin dukiyoyi, da halakar rawuka, da rashin lafiya da wasunsu, da tauyewa cikin yayin itaciya, don mu jarrabe ku a cikin waɗannan.
وبشر الصابرين.
Amma kai albashir ga masu juriya kan bala'in mu da aljanna.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Su wane ne waɗanda Allah ya ce a yi wa albishir da kyakkyawan lada na aljanna? Su ne waɗanda idan wani bala'i ya same su na damuwa, to da sun tuna Allah sai su ringa cewa dama mu lalle mu na Ubangiji ne, Allah ne ya mallake mu, bayansa ne mu, kuma lalle mu masu komawa ne zuwa gare shi. Duk abin da ya damu mini wanda ya dara a kansa na musiba da damuwa, to ana so ya maza maza ya istirja'i, ya mai da wani lamari zuwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi hakika mun Allah ne, sannan mu masu komawa ne zuwa Ubangiji. To dukkanin wanda ya wannan, to Allah subhanahu wataala zai maimaka masa da abin da mafifici daga abin da ya rasa idan wani rashi yayi. In wata damuwa ce kuma Allah zai fidda shi a cikin ta. Kuma wannan damuwa ba a rena ta. Bala'in duk da ya sauka akan mumini, da ƙarami da babba, ana so ya karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda me? Saboda an taɓa samun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a ɗakin Sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, sai fitila ta mutu, sai ga su a cikin duhu. Sai ta shugaba ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya Rasulullahi, wannan mutuwa fitila kawai ta mutu, mun samu kanmu a duhu, har ya kai a ce sai an istirja'i. Sai ce ai duk abin da ya bata mun bini bala'i ne. Saboda haka ko shi ne in aka ga samu wannan yanayin a karanta ta, za a samu fita daga wannan musiba. Da yawa da yawa da yawa wanda sun gaskata da wannan din sun yi kuma sun ga fa'idar wannan. Sai da Ummu Salama mun sha ba da hikayar abin da ya same ta, ita ma bayan ta rasa mijinta Abu Salama, sahabi ne wanda yake kyautata mata, ta yi rashin sa. To tana tunanin ta zauna cikin rashin sa da damuwa akan wannan. Sai ce to amma ai ga abin da Allah ya gaya mana, manzo Allah ya ƙarfafa mana, bari mu faɗa abin da manzo Allah ya ce mu faɗa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tana tunanin ta rasa sayyidina Abu Salama, to shikenan kuma tana gama wato iddata, sai manzo Allah ya ce a gaya mata yana santa. To an ga fa'idar istirja'i, duk abin da ya dame ka in ka gaskata ka karanta, Allah sai ya baka abin da yafi wannan abu.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Wadancananka gafara ta tabbata gare su daga Ubangijinsu da ni'ima daga gare shi.
وأولئك هم المهتدون.
Waɗannan su ne shiryayyu.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Wallahi Safa da Marwa suna cikin alamomin addinin Ubangiji.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Wanda da yayi aikin hajji ko kuma yayi umra, to ba laifi gare shi ya dawafi tsakanin Safa da Marwa.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Wanda da ya taɗau'i da abin da yake na alkhairi, to Allah mai godiya ne kan wannan abin da ya aikata, ko Allah ya san abin da ya aikata.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله.
Wallahi waɗanda suke ɓoye wa mutane abin da muka saukar na daga hujjoji bayyanannu kamar ayar rajimu da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan mun bayyana su ga mutane cikin Attaura, waɗannan su ne waɗanda Allah yake nisanta su ga barin rahamarsa masu
ويلعنهم اللاعنون.
Sannan masu la'anta na mala'iku da mu'minai su ma suke tsine musu albarka.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Sai dai waɗanda ya zama sun gyara aikinsu kuma sannan sun tuba, sun bayyana abin da suka ɓoye ɗin, waɗannan Allah ya ce ni ne Allah a tawabu, ina karɓar tubansu kuma mai rahama ne mai jin ƙaya gare su.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Wallahi waɗanda suka kafirce suka mutu suna kafirai, waɗannan tsinuwar Allah ta tabbata a gare su da tsinuwar mala'iku da mutane baki ɗayansu.
خالدين فيها.
Masu tabbata ne cikin wannan tsinuwa ko cikin wutar Ubangiji.
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ba za a sauwaƙe azaba ga barin a gare su ba ko da ƙiftawa ido, sannan ba za a jinkirta musu don yin hanzari ba.
وإلهكم إله واحد.
Wannan ta sauka sannan suka ce suna so Ubangiji, wato manzo Allah ya sifanta musu yaya mahalicin nasa yake. To sai wannan sifofin suka sauka. Ka gaya musu ya sallallahu alaihi wasallama, Allah ku ne cancanci bauta, Allah ne guda ɗaya.
لا إله إلا هو.
Babu wani Allah abin bautawa da gaskiya sai shi kaɗai.
الرحمن الرحيم.
Shi ne mai rahama ga bayansa baki ɗayansu, muminansu da kafiransu, mai jin kan muminai su kaɗai a ranar lahira.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة.
Ubangiji ce wallahi a cikin halittar sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu na mamakan Allah akwai ayoyi da suke nuna girman Ubangiji. Sannan kuma akwai waɗannan ayoyin a cikin sassaɓawar dare da rana da kuma jiragen ruwa manya-manya da suke yawo a kan doron ruwa su kai su kawo, kai ka ce manyan duwatsu ne su, ba sa nutsewa saboda nauyinsu a cikin ruwan. Suna kaiwa suna kawowa da abin da yake amfanan mutane na cinikayya. Haka nan abin da Allah ya saukar da shi na daga ruwa daga sama yake raya ƙasa da shi bayan ta bushe, da kuma abin da yake daidaitawa da shi a cikin wannan wato ƙasa na daga dabbobi da abin da suke ci da mutane.
وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Haka nan akwai ayoyi na ayoyin Allah masu ban mamaki a cikin jujjuya wannan iskoki. Wani lokaci mutum sai ga iska ta taho daga gabas ta yi yamma, wani lokaci kuma sai a iskan nan ta zo da sanyi, wata ran ta zo da zafi, da kuma hadari wanda yake abun horewa, girgije kenan tsakanin sama da ƙasa. Zai ɗauki ruwa, hadarin da yake shayar da mu ruwa, zai ɗauki ruwan da yake ya kai nauyin tan miliyoyi, amma yana tsakanin sama da ƙasa, bai faɗo ƙasa ba, bai kuma yi sama ba. To duk waɗannan akwai ayoyin da suke nuna girman Ubangiji, amma ba ga kowa ba sai ga mutane ma'abota tunani.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله.
Akwai daga mutane wanda yake riƙon gumaka, yana riƙon su abin bauta, ina son su irin san da ya kamata a yi wa Ubangiji.
والذين آمنوا أشد حبا لله.
Su waɗanda suka ba da gaskiya da Allah su ne mafiya tsananin ƙaunarsu ga Ubangijinsu.
ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa waɗanda suka zalunci kawukansu da kafirci lokacin da suke ganin azaba, da ka ga lamari mai girma sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suke tabbatar da cewa lallai ƙarfi da rinjaye na Allah ne shi kaɗai, kuma lallai Allah ne mai tsananin hukuma gare su.
نعم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب.
A lokacin da wato waɗanda suke biyayya, waɗanda aka bi su suka kuɓuta daga waɗanda suke biyayya gare su akan kafirci, sannan suka dinga ganin azaba ƙarara tana bayyana a gare su, dukkanin wasu hanyoyi da dangance-dangance da ke tsakaninsu a duniya duk ta yanke gabansu a wannan hali.
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا.
Wanda a ran nan waɗanda suka yi biyayya ga shugabanninsu a kafirci, idan sun ji waɗanda suka yi biyayya nan sun kuɓuta a gare su, za su dinga cewa ina ma a mai da su duniya su ma su rama, su kuɓuta daga gare su ne da su kuɓuta gare su a ranar lahira.
كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم.
Allah ya ce yadda aka ga haka, haka yake nuna musu ayyukansu dukkaninsu hasarori ne a gare su, da wanda suka bi da waɗanda aka ba cikin kafirci.
وما هم بخارجين من النار.
Su ba za su fita ba daga cikin wuta bayan shigarta.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا.
Ya ku mutane, ku ci daga abin da ke doron ƙasa halin kasancewarsa halali da daɗa a gare ku.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi ƙawace-ƙawacen nan na shaiɗan.
إنه لكم عدو مبين.
Wallahi shi shaiɗan magauci ne mai bayyana ƙiyayya a gare ku.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Wallahi dai yana umarnin ku ne da aiki mummuna, sannan yana aikin ku yana umarnin ku da alfasha, ina kuma sa ku ku dinga faɗa wa Allah abin da ba ku da ilimi a kansa, na halatta abin da Allah bai halatta ba da haramta abin da bai haramta ba.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
In an ce musu ku bi abin da Allah ya saukan muku na kaɗai ta Allah da halattawa da haramtawa, sai su dinga cewa bari dai za su dinga bin abin da suka samu iyayensu a kansu na kafirci.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To ce ne musu yanzu a dinga bin iyayen nan nasu ko da sun kasance ba sa hankaltar wani abu na lamarin addini, sannan ba sa shiriwa zuwa gaskiya.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء.
Misalin waɗanda suka kafirce a cikin kiransu ga waɗanda suke bauta gare su, kamar misalin wanda yake kwarma sauti ne ga abin da baya jin komai a gare sa, baya gane sautin nasa, baya jin abin da ke kiransa zuwa gare shi.
صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Su kurame ne, bebaye ne, su ba sa hankaltar wa'azin da ake musu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ci daga daɗaɗɗen abin da muka arzuta muku.
واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ku yi godiya ga Allah bisa ga abin da ya halatta muku in kun kasance shi kuke bautawa.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Wallahi Allah ya haramta muku cin abin da yake wato aka ba tsarkake shi a cikin hanyar shari'a ba, wato abin da ya zama yayi mushi, ko kuma jini wanda ake ce masa jinin hadahu, jinin da yake fita sanda aka yanka dabba. Ya haramta muku cin naman alade, haka nan wanda aka ambaci sunan wani ba Allah ba lokacin da aka yanka shi.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه.
Amma fa wanda aka buƙatar da shi zuwa cin ɗaya daga abin da aka haramta ɗin nan, ko mushe ko jinin ko abin da aka faɗa a baya, ya ci ba yana mai shishigi ba ko ɗan tawaye, ta wannan babu laifi a gare shi dan ya ci a bisa larura.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah bai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار.
Wallahi waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukan musu na daga littafi na kamannin Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne Yahudu, sannan suke musanya amfani kankani da wannan abin da aka ba su daga amfanin duniya, To waɗannan su ne ba abin da suke ci a cikin cikunan sai wuta.
ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم.
Allah ba zai zance da su ran alkiyama ba dan yana fushi da su, ba kuma zai tsarkake su daga zunubi ba.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة.
Waɗancanan ka ne suka siyo abin da yake na bata da shiriya, suka miƙa wato gafara Allah, suka siyo azaba da ita.
فما أصبرهم على النار.
Mamakin jure su a bisa ƙonawa da Allah yake musu a cikin wuta.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق.
Wannan ya tabbata gare su saboda Ubangiji ne ya saukar da littafi a gare su da gaskiya.
وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Wallahi waɗanda suke saɓani sun tabbata a cikin waɗanda suke saɓani akan abin da muka ba su na shari'a sun tabbata a cikin saɓani mai nisa.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب.
Ba aikin alhairi ne kaɗai ku juyar da fuskokinku lokacin da za ku ibada ko hudan rana ko kuma faɗar rana ba.
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين.
Sai dai ma'abocin aikin alkhairi shine wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ya ba da gaskiya da annabawa da littafan da aka saukan musu.
وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Sannan ya ba da dukiya tare da yana santa, ya miƙa ta ga ma'abuta kusancin zumuncinsa da kuma marayu da miskinai da 'yan tafarki, da waɗanda suke roƙon a ba su don biyan buƙatar ta larura, da waɗanda suke neman a ba su don su fitar da kansu da ƙangin bauta.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Sannan ya tsaye da sallah ya ba da zakka.
والموفون بعهدهم إذا عاهدوا.
Da masu cikawa da alƙawuransu idan suka alƙawarta wa Ubangiji ko mutane.
والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس.
Da masu juriya a tsanani idan tsanani ya same su, da kuma wanda suke juriya kan tsananin talauci da rashin lafiya da lokacin tsanani a cikin yaƙi.
أولئك الذين صدقوا.
Waɗannan su ne masu gaskiya cikin imaninsu.
وأولئك هم المتقون.
Sannan waɗannan su ne ainihin masu tsoron Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل.
Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, an rubuta kisashi a gare ku a cikin kisa.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Ana kashe ɗa mai cikakken ‘yanci in ya kashe mutum mai cikakken ‘yanci ɗan uwansa. Ana kashe bawa in ya kashe bawa ɗan uwansa. Ana kashe mace wato in ta kashe mace ‘yar uwarta. Kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zikar da cewa ana kashe namiji in ya kashe mace, wato musulmi masu imani da Ubangiji.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Wanda kuma aka yi masa afuwa da wani abu na daga abin kashewa ya kashe, maimakon a kashe shi amma aka yi masa afuwa aka ce ya ba da abin da yake na diya, to sai ya ba da diyan nan na abin da ya kamata, wato da abin da yake sananne a cikin shari'a.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة.
Wannan Ubangiji yake cewa sauwaƙewa ne a gare ku daga Ubangijinku da rahama daga gare shi, lokacin da bai tirsasa ku akan lalle sai an yi guda ɗaya ba.
فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Wanda kuma ya shishigi ya kisan kai, aka yi masa afuwa ba a kashe shi ba, aka ce ba da diya, ya bayar sannan ya ƙara yin wani kisan, to wannan fa azaban ƙociyar ta tabbata a gare shi.
ولكم في القصاص حياة.
Rayuwa ta tabbata gare ku a cikin kisasi.
يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ya kuma abota hankula dan ku dinga samun tsoron Ubangiji.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Ubangiji subhanahu wataala yana maimaita mana cewa akwai rayuwa cikin kisasi. Rayuwa akwai ta cikin kisasi ta yadda zai fito a fili shine idan ma'abota kashe mutane sun tabbatar da 'yan sun kashe ba za a ƙyale su ba, kashe su za a yi, to babu shakka ba za su kashe kowa ba. Amma idan masu kashe-kashen mutane suka san za su kashe, ba za a kashe su ba, za a ta zubar da rawuka kowane lokaci. Babu ran da za a daina wannan in ba a koma kan wannan abin da Allah yake gaya mana ba.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Na taɓa ba da misali da wannan abin da Allah yake faɗa mana, wato mun riski lokacin da idan aka ce ga 'yan fashi Aka je aka yi musu shari'a, sun yi fashi sun kashe mutane nan Ƙofar Mata ake zuwa a ɗaura duro a sa sojoji su harbe su, a gayyaci mutane kowa je ya gani, daga mutane suna dawa da kallon harbi kamar an dawo daga sallar idi. To a wannan lokacin da an ci gaba da wannan abin, in an ce wani zai kashe ba zai yi ba. Haka yanzu duk masu kashe-kashen mutanen nan, idan da za a jarraba a zo a yi irin wannan abin da Allah yake faɗa, wanda aka tabbata ya kisa a kashe shi, aƙalla a yi uku, huɗu, biyar, shida, to za a rasa wanda za a ce a tsunan kisan ma a ce na mai kisan, za a rasa wanda zai kisa. Amma sun tabbatar za su kashe, ba abin da za a yi musu. Don haka muke tafawa da wannan kashe-kashen da ake gani a yanzu.
سبحان الله. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Wani lokaci dole sai gwamnatocinmu sun rufe ido ga irin abubuwan da suke fuskanta na wato katsalandan na ƙungiyoyi na ƙasashen waje waɗanda suke wato masu son kai da rashin gaskiya da son zuciya. Mu aka rena ƙasashen Afirka da an ce wani ya yi abin da shari'a ta ce a yi masa hukuncin da ya kamata a yi masa, aka yi masa, a dinga yau ana cewa ‘yancin ɗan adam, ‘yancin ɗan adam. Ga gurare can da kullum sai an taka ‘yancin ɗan adam, kullum sai an kashe mutum a Falasɗinu, kullum ta Allah sai an murƙushe musulmi ba gaira ba dalili. Sama da shekara 60 ana wannan, mu taɓa jin wani ɗan haƙƙin ɗan adam ya ce yau a je can a je a gaya musu yashi ana taka ‘yancin ɗan adam ba. Sai mu da aka rena ƙasashen baƙaƙen fata, a mu ne ake zo ana kawo irin wannan maganganu. To in dai ana so abubuwa su tabbata, wani lokaci ana toshe kunne game da irin waɗannan shaiɗanun waɗanda muddin ana sauraron waɗannan, babu ran da za a yi wani abin da zai gina ƙasa, zai taimaka ƙasa ta zauna lafiya.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا.
An rubuta wa ɗayan ku wasiya idan ya ga sababin mutuwa sun kewaye masa. In ya bar abin da ke na alkhairi, shine abin da za a gada na dukiya ko waninsa.
الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف.
Shine yin wasiya ga iyaye ko kuma abota kusancin zumunci da abin da yake sananne a shari'a.
حقا على المتقين.
Wannan haƙƙi ne tabbatacce ga ma'abota tsoron Allah.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه.
Duka wanda ya ji wasiyan nan sannan ya musanya ta bayan ya fahimce ta, lallai sakamakon laifin wannan laifin na musanya wasiya ya tabbata ga masu musanya ta.
إن الله سميع عليم.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani ne da halin bayansa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه.
Duka wanda ya tsoraci abin da yake na karkata ga burin abin da ya karkata zuwa laifi na wasiya din, wani ya yi wasiya da abin da ya wuce sulusun dukiya, ko ya yi wasiya da abin da yake na akwai zalunci a ciki, to sai ya gyara tsakaninsu, wannan babu laifi a cikin haka.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Ubangiji, an wajauta muku yin azumi na Ramadanu irin yadda aka wajauta shi ga waɗanda suke gabanin ku don ku dinga samun tsoron Ubangiji.
أياما معدودات.
Ai shi azumin nan dai 'yan kwanaki ababen kirgawa, ko da kuna jin cewa an ce kwana 30 ko kwana 29, 'yan kwanaki ne da an fara yanzu a ce maka gobe za a gama.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Wanda ya kasance mara lafiya a cikin ku lokacin da aka tabbatar da Ramadanun, to sai ya sha, sannan ko kuma yana halin tafiya wadda ta kai kasuru, to sai ya sha, sannan kuma sai ya ƙirga kwanakin da ya sha, in watan ya fita bayan sallah kuma sai ya rama.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Kowane lokaci karama Alkur'ani a bayyane take. Yanzu za mu ga mana karatun nan na tafsirin Alkur'ani, kuma 'yan kwanaki ne suke tsakaninmu da shiga Ramadanun nan, sai gashi Allah yana ci mana bayani akan Ramadanu, kamar ana sanar da cewa muna jiran zai zo ne, to bari a ba mu ilimi a kansa, a rarrashe mu akan wahalarsa da irin abin da yake a cikinsa na tsanani. Shi ne ake magana da mu da haka.
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Haka nan ga waɗanda ba za su iya shi ba na daga raunana ko rashin lafiya wanda ba a ƙaunar warakarsa, to sai su dinga ciyar da miskinai na daga mudu ɗaya na daga mafi rinjayen abin da ake ci a wannan garin.
فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Duka wanda ya taɗau'i da abin da yake na alkhairi, to wannan taɗau'in nan alkhairi ne a gare shi.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Amma ba ku yi azumin nan idan kuna halin tafiya ko halin rashin lafiyar da ba zai hana ku azumin nan ba, to shi yafi alkhairi gare ku da ku sha. In ku kasance kun san haka, to sai ku aikata.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Gashi nan ana mana bayanin girman watan Ramadanu, wanda shi ma gashi muna dan kwanaki za mu tare shi Allah ya yarda. Watan Ramadanu shine wata mai alfarma wanda aka saukar da Alkur'ani baki ɗaya a cikinsa, wanda akwai shiriya a cikinsa ga mutane da kuma bayani da hujjoji bayanannu ne daga shiriyar Ubangiji.
فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
Duka wanda watan nan ya tabbata a gare shi a cikin ku, to sai ya azumce shi.
ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Wanda kuma ya kasance yana halin rashin lafiya, sanda Ramadanin nan ya tsaya sai ya ci, to sai ya ci, kuma sannan sai ya ƙirga waɗannan kwanaki da ya ci ya rama azumin su bayan fitarsa.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
Ubangiji yana nufin sauƙewa gare ku, baya nufin tsanantawa gare ku. Don haka sai ya halatta muku ci a halin rashin lafiya a cikin Ramadanu. Ya halatta muku ci a Ramadanu a cikin tafiyar da akwai wahala a cikinta, don ku cika ƙirgar wannan azumi na kwana 30 ko 29. Sannan ku dinga girmama Allah kuna ambatansa bayan kun cika azumin, an ce sallah ta yi, to kuma abu ana ta ambatan Allah a bisa shi da wanda ya muku a bisa ayyukan addininsa. Don kuma ku dinga gode wa ni'imomin nasa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Sanda wasu mutane suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sallallahu alaihi wasallam, Ubangijinmu a kusa yake mu kirawo shi a hankali ko ku a nesa yake mu karma masa kira? Allah sai ya ce to gaya musu, in bayina suka tambaye ka ya sallallahu alaihi wasallama a gare ni, ka gaya musu ni ina nan kusa da su. Duk abin da suke so su gaya mu.
نعم، أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Ina amsa kiran makirayi a cikin su in yi kirawo ni.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Su amsa kirana da yin biyayya gare ni, su ba da gaskiya su dawo akan imani da ni, in ji Allah, dan su dinga samun shiriya daga gare ni.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Akwai wato bishara gare mu mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan bayanka bayina suka tambaye ka a gare ni ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ga ya musu ni makusanci ne zuwa gare su. To shahidin shine ibadi, irin yadda yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa annahu lamma qama Abdullahi yad'u kadu yakununa alaihi lubada. Lamma qama Abdullahi, ya ce da manzon Allah Abdullahi. Babu sunan manzon Allah ke so a kira shi da shi irin Abdullahi, yana so a danganta shi zuwa ubangijin nan. To sai gashi mu a cikin arzikinsa mu ma ya ce ibadi, ya ce masa shi bawansa ne, mu ma ya ce mu bayinsa ne. To wannan kambi ne a tare da mu baki ɗaya. Saboda haka idan har Annabi sallallahu alaihi wasallama yana murna yana jin daɗin idan Allah ya ce masa bawansa, to mu kuma fa mu ya kamata mu ji daɗi da Allah ya ce da mu ibadi. Eh, shi ne suke cewa bai ma zadani sharafan watihan wa kittu bi ahmasi ata surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Sai in ji ba abin da yake min daɗi irin in tuna cewa Ubangiji ne ma ya ce ni ma bawansa ne. Eh, ko da wani babba ne yau, ko a ce shugaban ƙasa ne naka a garinku yake cewa ce wane nawa ne, ai za ka ji daɗi. Wallan tara rabbul arbabi subhanahu wata'ala. To duk wannan mun same shi ne albarkacin manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
An halatta muku saduwa da matayen nan naku a cikin daren azumi.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Su tufafi ne gare ku kuma tufafi ne a gare su. Wannan kinaya ce zuwa buƙatar kowannen su zuwa ɗan uwansa.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Ubangiji ya san lalle kuna ha'intar kawo kanku da buƙatuwa zuwa gare su da jima'i cikin daren azumi, saboda haka sai ya karɓi tubanku.
A yanzu ya afuwa gare ku, ya karɓi tubanku.
فلا نباشروهن.
A yanzu ku kusance su a cikin daren azumi.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Ku nemi abin da Ubangiji ya rubuta gare ku ne daga samun zuriya da gare su.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Ku ci ku sha a cikin dare baki ɗayansa har dai sai zare, wato baƙin zare ya bambanta a gare ku daga farin zare a cikin dare. Wato kinaya ce zuwa huɗu alfijir. A ci a sha a cikin azumi har zuwa lokacin da aka ce alfijir ya huɗu. To kafin ya huɗu sai a kame gabaranci. Da kuma rana ta faɗi shine misalin baƙin zaren, shikenan kuma sai a ci. Ko da rana ta faɗi ko da akwai raguwa haske ne ta faɗi, lokacin shan ruwa yayi.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Sannan ku cika azumin ku zuwa dare.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Amma kada ku kusanci matayen nan naku lokacin da kuke itikafi a cikin masallatai.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Waɗannan ababen ambato iyakoki ne na Ubangiji, kada ku kusance su.
كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Irin haka Allah ke bayanin ayoyinsa ga mutane don su dinga jin tsoronsa.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Kada ku dinga cin dukiyoyin da ke tsakaninku da tsakanin junanku da abin da yake ɓatacce, shine kamar haramun a shari'ance, kamar sata, kamar ƙwace. Kuma kada ku dinga ɗaukan dukiya kuna miƙa wa alƙalai don ku ci dukiyar waɗansu daban, ku ba su rashawa su halatta muku cin dukiyar waɗansu yanki daga cikinku ba da haƙƙi ba, da halin kun san cewa wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne.
يسألونك عن الأهلة.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wa sallama bisa jariran wata.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Ce ne wannan abin da kuke gani sanda wata yake jariri ya fito a gan shi da kyar, ya dinga ƙaruwa yana ƙaruwa yana ƙaruwa har ya cika, sannan ya koma kuma yana raguwa yana raguwa yana raguwa har a daina ganin sa, sannan a gan shi da kyar. Wannan hikimarsa shine ta haka za ku iya gane lokatai na wato sanda za ku yi noma da lokacin da za ku yi ibada ku, aikin hajji ne, sannan idda mata ya ce, da lokacin da za ku ɗau azumi, da sanda za ku ajiye, da sanda za ku yi aikin hajji, da sanda za ku gama.
وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها.
Shi wannan wato abu da yake faruwa a cikin wata yana da alaƙa da rayuwa baki ɗaya. Ba don wannan abin da wata yake ba a gan shi da kyar ya cika ya koma yana raguwa kuma ya sake raguwa. Idan babu wannan abun ba za a san lissafi na ranaku ba, ba za a san lissafi na watanni ba, ba za a san lissafin shekara ba. Saboda haka idan ku ba san lissafin ranaku ba, ba san lissafin watanni ba, ba san lissafin shekaru, to da yawa daga ibadun da za su saraya. Hatta sallah sai ta saraya, aikin haji sai ya saraya, zakka sai ta saraya, saboda ina da alaka duk abubuwa ne masu lokaci. To lokacin ai sai an san shi, sannan kuma ina da alaka da wannan abin da wata yake yi. Saboda haka wannan abin da Allah ya kaddara wata yake yi ya shiga cikin wasu abubuwan da suke daidaita rayuwarmu, rayuwar yau da kullum da kuma rayuwar ibada.
وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها.
Ba aikin alhairi ne kaɗai ku zo ɗakuna daga bayansu ba.
ولكن البر من اتقي.
Sai dai mabocin aikin alkhairi shine wanda ya tsoraci Ubangiji.
وآتوا البيوت من أبوابها.
Ku zo wa ƙofofi daga ku zo wa gidaje ɗakuna daga cikin ƙofofin nan nasu.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ji tsoron Allah don ku samu rabauta.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم.
Ku yaƙi waɗanda suke yaƙa ku don taimakon addinin Ubangiji.
ولا تعتدوا.
Amma kada ku shishigin fara yaƙa su tukuna.
إن الله لا يحب المعتدين.
Wallahi Allah baya son masu shishigi.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Ku kashe su duk inda kuka dace da su, sannan ku fitar da su ta inda suka fitar da ku.
والفتنة أشد من القتل.
Sannan fitina shine shirka da Ubangiji ya fi nauyi a gurin Allah daga yaƙi a cikin watanni masu alfarma.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Kada ku fara yaƙar su a cikin ɗaki mai alfarma shine Ka'aba har sai sun fara yaƙar ku a cikin sa.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم.
In suka yaƙe ku a cikin ɗaki mai alfarma ɗin nan, duk da Allah ya hana haka, amma suka fara yaƙar ku kuma karkashe su a cikin sa.
كذلك جزاء الكافرين.
Kamar haka ne sakamakon kafirai ya kasance.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
In suka hannu gaburan kafirci suka musulunta, to wallahi Allah mai gafara ne gare su, mai jin kai gare su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
Ku yaƙe su har da yake da shirka ta kasance a doron ƙasa, bauta ta kasance baki ɗayanta ga Allah kaɗai ake yin ta.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
In suka hannu gaburan wato shirka da kafirci, babu shishigi sai ga azzalumai.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Wata mai alfarma abin ƙabaltawa ne da wata mai alfarma, su kuma alfarmata ana yin kisasi a cikinsu.
فمن اعتدي عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدي عليكم.
Saboda haka duk wanda ya muku shishigi ya fara yaƙar ku, to ku kare kanku, don ku ba shishigi za ku yi a wannan halin ba. Wanda ya far muku, ku kare kanku irin yadda ya shishigi a kanku.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da cewa Allah yana tare da mabuta tsoronsa da taimako da nasara.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
Ku ciyar cikin taimakon addinin Allah, kada ku dinga jefa kawo kanku da hannayenku zuwa abin da yake na halaka, shine ku ki ciyarwa a cikin abin da yake na jihadi.
وأحسنوا.
Ku dinga kyautatawa cikin ciyarwa da waninta.
إن الله يحب المحسنين.
Wallahi Allah yana son masu kyautatawa, yana kyakkyawan sakamako a gare su.
وأتموا الحج والعمرة لله.
In za ku yi haji ko umra, to ku cika su saboda Allah.
فإن حصرتم فما استيسر من الهدي.
Allah subhanahu wataala yana jan hankalinmu. Yanzu Allah ya kawo lokacin da an hore mana zuwa aikin hajji da umra. To kuma cikon nasara shine in za a yi, a yi ƙoƙari a yi yadda Allah ya ce a yi. Saboda Ubangiji subhanahu wataala a matsayinsa na mahaliccinmu, mamallakinmu, ya ce mu yi aiki kaza ga alkhairi kaza ga alkhairi kaza. To idan muna so mu ga cikar abin da ya ce zai ba mu nan, to mu yi yadda yake so gwargwadon ikonmu. Saboda haka a dinga daurewa, kada wato gudun wahala ko son hutu ya dinga sawa ana yanke waɗansu abubuwa a aikin hajji ko umra. In dai an ce ka yi, to ka daure ka yi yadda aka ce ka yi, kuma a yi abin bisa ilimi a yadda Allah ya ce a yi. To in aka yi haka, a nan alkhairin yake. Saboda akwai garaɓasa mai yawa, musamman wato umran nan da ake tafiya cikin ta cikin azumi, tana da fa'ida sosai. Wato shugaba alaihi salatu wasallam yana cewa al'umratu, ita al'umratu fi ramadana ka hajjatin, sai kuma ya ce au ka hajjatin ma'i. Yin umra a cikin watan Ramadan, wato za a ba ta'adilu hajjatan, tana daidai da misalin kamar kai aikin hajji. Kuma a ƙarar cikin hadisi sai ce ai ka hajjatin ma'i, hadisi ne sahihi. Sai kamar misalin in kai samu umra cikin Ramadanu, to kamar a ce kai haji tare da ni ne. Yaya musulmi zai ji a ce ya haji yana cikin kwarakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba ƙaramin abu ne ba. To amma kuma cikon abun, a yi abin irin yadda Allah ya ce a yi. Kar a mai da umra ko haji ya zama zuwa ne don hutu ko don burga, ai wani ya tafi haji cikin ai duk azumi sai ya tafi umra, ya zama kamar fariya ko wani abu. Ai ƙoƙarin a shigar da ikhlasi a cikin abin, Allah ya ga cewa duk shi aka yi. Sannan abin da aka ce a yi din, ai kwatanta yi irin yadda Allah ya ce a yi ya babu da iko, to sai a samu wannan fa'idar da ake so. Allah kai wannan muwafaqa.
فإن حصرتم فما استيسر من الهدي.
In kuka yi niyyar hajjin ko umrar aka tare ku, to ku ba da abin da ya sauka na hadiya.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Amma kada ku aske kawo kanku sai hadaya ta kai inda ya kamata a kai ta.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku ko akwai cuta cikin kansa, misali kamar wasu ƙuraje suna damunsa, sai aske kansa, to wannan sai ya ba da tara, shine fidiya na azumi wato na kwana 3, ko kuma ibada mudu 3 ya daga mafi rinjayen abin da ake ci a wannan garin, ko kuma ya yanka akuya wato ɗaya da cikin guda uku ne, idan ya yi shine tarar wannan kuskuren da ya samu.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Idan kuka aminta daga abin da yake ko gaburan ku, to dukkanin wanda ya ji daɗi a cikin tsakanin umararsa da aikin haji, to sai ya bayar da abin da ya sauka gare shi na hadaya. Mai haji ta matu'i kenan, ya yi haji wato ya yi umra Ya kwance kayansa, ya sa kayansa, ya kwance haraminsa, ya sa kayansa na gida. To wannan akwai sai ya ba da, sai ya yanka. Sabanin wanda ya ifradi, wato shine ba yanka a kansa. Amma da mai kirani da mai tamattu'i akwai yanka a kansu.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة.
Wanda bai samu hadiyar da zai bayar ba bayan ta kama shi ya yi tamattu'i din, to shikenan abin da zai sai azumi guda 3 a can cikin kwanakin hajji, wato bayan ya gama aikin hajjin nasa. In ya dawo gida kuma sai ya guda 7, an samu 10 kenan cikakkiya.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Amma fa wannan dokar tana nan ga wanda ya zama iyalinsa ba 'yan cikin Makka ne masallaci mai alfarma ba, wato wanda yake mazaunin Makka ba wannan dokar a kansa. Dan ya yi umararsa sai ya kwance kayansa ya zauna a gidansa ya ci gaba da rayuwarsa yadda ya saba, sai ran 8 ga watan wato Zulhijja, sannan kuma ya ɗauki niyya ya tafi Mina.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ku ji tsoron Allah, kusan ni Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
الحج أشهر معلومات.
Shi fa aikin hajji ana yin sa ne a cikin waɗansu watanni sanannu, watan Shawwal, Zulqa'da da kuma 10 ga watan Zulhijja.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Don haka duk wanda ya ɗora wa kansa aikin hajjin nan yi alƙawarin zai yi, to ga dokar Ubangiji. Sani babu jima'i sanda aka shiga cikin aikin hajji ko umra. Ba fasikanci shine sabon Allah. Babu sabo, wato babu jayayya a cikin abin da babu wani amfani ba a cikin aikin hajji ko umra.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Da abin da kuke aikatawa na alkhairi Allah yana sane da shi kuma zai saka muku.
وتزودوا.
Sannan ku nemi guzarin abin da zai ishe ku cikin zaman ku na aikin hajji ko umra.
فإن خير الزاد التقوى.
Amma ku sani mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah.
واتقون.
Ku tsoro na ne kaɗai in ji Ubangiji.
يا أولي الألباب.
Ya kuma abota hankula.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Babu laifi gare ku ku nemi wani fifiko daga Ubangijinku na cinikayya bayan kun yi abin da za ku yi na aikin hajji din. Allah bai haramta ka je aikin hajji ko umra sannan ka ga abin da za ka siyo ka karu da shi a ciniki a wajen ciniki a garinku ka siyo ka zo karu, ba hana ka yin wannan ba. Abin da ba a so dai kana mutum ya sanya yin wannan cinikin shine abin da yake mafi muhimmanci a cikin zuciyarsa, ba hajjin ba, ba umrar ba.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Idan kun dawo daga Arafatu, to ita ambatan Allah abin da ake ce masa al-mash'arul haram, wato shine inda ake cewa Muzdalifa kenan.
واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ku ita ambatan Allah a wannan guri irin yadda Allah ya shirye ku zuwa ayyukan addininsa. Kuma da can kun kasance kuna cikin batattu ba ku san wannan ba, amma kuma Allah ya sanar da ku shi. Saboda haka sai ku ta godiyar Ubangiji. Da haka ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya zo Muzdalifan nan kwana Muzdalifa kwana yake na la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Sannan ya ku Qurayshawa ku tsaya inda sauran mutane suke tsayawa ku nemi gafarar Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Lalle Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Idan kun bayar da ayyukan ku na aikin hajji, ya zama kun je kun yi jifa a jamra, jamratul Aqaba, kun yi dawafi, kun zo kun tabbata, sannan kun koma Mina, to zama Minan nan abin da Allah yake so ku yi shine ku yi ta ambatan Allah. Ai takabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, subhanallah. Irin yadda kuke ambatan iyayenku, kuke kwarma sauti kuna ambatan iyayenku, haka Allah yake so ku dinga daga sauti kuna ambatansa. Anan malamai suka tabbatar da hujjar daga sauti cikin ambatan Ubangiji. Allah ya ce ku kirawo shi irin yadda kuke kiran iyayenku, kai ku kira shi ma fiye da yadda kuke daga sauti wajen ambatan iyayenku. An san ku ambatan iyaye ai ba a yin sa a asirce. In ka kira su a murya ai ba su ma san ka kira su ba, sai an karma sauti.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Akwai daga mutane waɗanda suke cewa ya Ubangijinmu ka ba mu rabonmu a cikin duniya, sai Allah ya ba su, amma fa ba su da ko ƙarfan fana a ranar lahira.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Akwai kuma daga cikin mutane waɗanda suke cewa, ya Ubangiji, muna roƙon ka ba mu kyakkyawa a duniya, sannan ka ba mu kyakkyawa a ranar lahira. Kyakkyawa a duniya, mu rayu a cikin wadata da yalwata, babu takura a cikinta. A lahira kuma ka ba mu aljanna.
وقنا عذاب النار.
Sannan ka kiyashe mu azaba wuta. Addu'ar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam da mu'minai.
نعم.
Ana son mu'minai su dinga yawaita wannan addu'a. Allah ka ba mu.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Wannan tanan ka suna da sakamako na abin da suka aikata.
والله سريع الحساب.
Allah mai garajen sakamako ne ga halittarsa.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Ku yi ta ambatan Allah cikin kwanaki ababen kirgawa, su ne kwanakin da ake a cikin Mina.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Wanda ya garajen zama, wato komowa daga Mina a cikin kwanaki guda biyu, wannan babu laifi a gare shi.
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي.
Wanda kuma ya jinkiri ya zauna har kai kwana 3, wannan ma babu laifi gare shi, amma ga wanda yake ya tsoraci Ubangiji.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ji tsoron Allah, ku tabbatar da hakika ku za ta tashe ku zuwa gare shi.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Akwai daga mutane wanda wato maganarsa za ta baka sha'awa a rayuwar duniya, kuma yana shaida wa Ubangiji subhanahu wata'ala akan abin da ke cikin zuciyarsa, cewa abin da yake harshensa shine abin da yake cikin zuciyarsa na daga munafunci. Bayan kuma shi mutum ne mai tsananin jayayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Akhnasu dan Shariku, wani tacaccen munafiki mai zaƙin harshe. Zai zo gaban Annabi alaihi salatu wasallam idan wani rau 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 a ji kamar gaske, yana gwada cewa kamar ya fi kowa zaƙin imani, amma Allah ya san munafiki ne. Shine Allah ya fallashe shi. Ya kasance saboda tsananin kiyayyarsa ga musulunci, wata ran yana tafe a cikin daji, itar da wani hatsi na muminai ba wanda yake kallonsa, sai ya sa wuta da ya ƙone shi. Ya ga dabbobi na muminai dai dinga sassoke sai na karkashe su dan kiyayyarsa ga musulunci.
وإذا تولى يسعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل.
Idan ya tafiya a bayan ƙasa sai ya dinga tafiya yana banna, yana kashe dabbobin mutane, yana halaka abincinsu.
والله لا يحب الفساد.
Allah baya son banna a doron ƙasa.
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم.
In an ce masa ka ji tsoron Allah, sai girman kai ya kama shi. Allah ya ce ƙyale shi, jahannam ce sakamakonsa.
ولبئس المهاد.
Tar da mashimfiɗa jahannamu gare shi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله.
Akwai daga cikin mutane wanda yake sai da kansa don neman yardar Ubangiji.
والله رؤوف بالعباد.
Allah mai tsananin jin kai ne ga bayansa.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
An ce wannan wanda suka samu wannan kirari daga mutane, akwai wanda suke sai da kawo kansu don neman yardar Ubangiji. Sai aka ce a nan shine sai nasu Haibu ɗan Sinanu Ar-Rumi, mutumin Rum ne, asalinsa bature ne, amma ya zo ya ɗanɗani zaƙin san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ta kai ga cewa ya sami shaida a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana cewa ni'mal Audu Suhaibun fa innahu law lam yahshi Allah lam yasi. Ma dalla da bawan Allah Suhaibu. Hakika shi Suhaibu wato koda baya tsoron Allah ba zai iya saba wa Allah ba. Saboda me? Saboda shi Allah ya tara masa uwa guda biyu. Allah ya tara masa tsoron Allah, ya tara masa kuma san Allah. To manzo Allah yake cewa tsananin san da yake Ubangiji zai hana shi saba wa Allah ko da baya tsoron Allah. Saboda dama ɗabi'a ce duk wanda kake so baka so ka saba masa. To shi Allah ya hore masa san Allah da kuma tsoron Ubangiji subhanahu wataala.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku shiga zuwa musulunci baki ɗayan ku.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi ƙawace-ƙawacen shaiɗan.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shi shaidan magauci ne mai bayyana kiyayya a gare ku.
فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Idan kun kauce gabaran shiga gare shi baki ɗaya bayan hujjoji bayananu sun zo muku, ku sani cewa Allah masani ne mai hikima ne cikin tsarinsa, mabuwayi ne cikin lamarinsa.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة.
Ba kuma suke sauraro ba sai lamarin Allah ya zo musu a cikin inuwoyi da kuma girgije da mala'iku baki ɗaya.
وقضي الأمر.
In kuwa ta tabbata, to lamarin halakarsu ya zo.
وإلى الله ترجع الأمور.
Zuwa Allah ake mai da lamura baki ɗayansu.
سل بني إسرائيل كما آتيناهم من آية بينة.
Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka tambayi banu Isra'ila, ai mun ba su da yawa daga ayoyi bayanannu.
ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Wanda da yake musanya neman nan ta Ubangiji bayan ta zo masa, wallahi Allah mai tsananin hukuma ne ga wanda ya cancance ta.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا.
An ƙawata wa kafirai zaƙin rayuwar duniya, saboda haka sai suka so ta suka fifita ta, kuma suke izgili ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah ne daga fakiran muminai irin su na Bilal al-Habashi, Ammar dan Yasir, Suhaibur Rumi da irin su irin su.
والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة.
Su kuma abuta tsoron Allah su ne sama da su a ranar alkiyama.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba da hisabi ba.
كان الناس أمة واحدة.
Da can mutane sun kasance kan addini guda ɗaya, shine addinin musulunci.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya fi kowa san ilimin tarihi, shi ke ban wannan tarihi. Sai da can asalin mutane al'umma ne guda ɗaya kan addini guda ɗaya, shine imani da Allah. Saboda haka idan masu tarihi suna neman sanin cewa wani addini ne wanda ya fi kowane addini tsufa, wani addini aka fara a doron duniya, shine addinin musulunci. Da nassin Alkur'ani. Da can mutane sun kasance al'umma guda ɗaya akan imani da Allah. To kuma daga baya ya suka fara sassaɓawa, wasu suka fara barin hanyar gaskiya suka shiga hanyar kafirci, wasu kuma suka tabbata kan hanyar musulunci. To wannan cewa ga kafirai ga muminai shi jawo Allah ya fara aiko manzanni sai dinga yin albishir ga muminan kuma suna tsoratarwa ga kafirai. To haka lamarin ya kasance. Saboda haka wane ne tushen asalin kowa? Annabi Adamu da Hawwa'u alaihi salam. Wayannan guda biyu, annabi Adamu annabin Allah ne, shine farkon annabi a doron ƙasa. Saboda haka ashe asalin kowa shine addinin musulunci. A daina mana burga da wani addinin Hindu ko na Buza ko na duk Allah ya share wannan zancen. Addinin musulunci ne addinin kowa a farin tunda Allah ya halicci duniya.
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Sannan kuma Allah ya saukar da wato littafai da gaskiya don yin su hukunci tsakanin mutane a cikin abin da ke saɓani a cikinsa.
وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم.
Ba su yi saɓani cikin addini ba sai waɗannan da aka ba su abin da yake na abin da aka ba su, wasu suka ba da gaskiya, wasu suka kafirce daga cikinsu bayan hujja bayananniya ta zo musu.
فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه.
Sai Allah ya shirya da waɗanda suka ba da gaskiya zuwa abin da suka yi saɓani a gare shi da izininsa.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana shirya da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sa madaidaici.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم.
Wannan ta sauka a lokacin da wani tsanani ya shafi musulmi, kuma suna jin girman cewa ga mu ga manzon Allah a cikinmu, amma yunwa ta dinga damun mu, tsananin rashin lafiya ya dinga takura mana. Sai Allah ya saukar da wannan aya. Gaya musu cewa yanzu kuna zaton za ku shiga aljanna lafiya sumul, Allah bai kaddara cewa irin misalin abin da ya samu mutanen farko ya zo ya same ku ba.
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله.
Ai wannan halin da kuke ganin sa ya same ku a yanzu ya shafi waɗanda ke gabaninku. Tsananin talauci, tsananin rashin lafiya, Ya dinga samun na gabaninku wanda suka imani kafin ku, aka dinga girgiza su da bala'i da musiba iri-iri, har dai sai da manzon da yake cikin su da waɗanda suke ba da gaskiya tare da shi suka dinga cewa wai yaushe ne taimakon da Allah ya alƙawarin zai zo mana, yaushe za mu ga wannan taimakon?
ألا إن نصر الله قريب.
Bayan tura ta kai bango, Allah sai ya ce to na'am, a gaya musu lalle taimakon Allah kusanci ne zuwa gare ku.
يسألونك ماذا ينفقون.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wa sallama, menene abin da za su ciyar da shi ne daga dukiyoyinsu?
قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Ce ne abin da za ku ciyar na alkhairi to ya tabbata ga iyayen nan naku da ma'abuta kusancin zumuncinku da marayu da miskinai da 'yan tafarki waɗanda hanya ta yanke musu.
وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم.
Duk abin da kuke aikatawa na alkhairi Allah masani ne da shi kuma zai saka muku.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
An wajabta muku fita yaƙi bayan ba ku san sa a cikin zukatanku.
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم.
Kuma da yawa ya yawaita ya zama kuna wato kuna san abu, kuna ƙin abu, amma abin nan fa alkhairi ne gare ku.
وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم.
Kuma so da yawa kuna san abu, amma kuma a ilimin Allah abin nan sharri ne a gare ku.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Shi ku Allah shi ne masanin komai, amma ku ba ku san komai ba.
يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه.
Suna tambayan ka hukuncin yaƙi a cikin wata mai alfarma ya sallallahu alaihi wa sallama.
قل قتال فيه كبير.
Gaya musu yaƙi cikin wata mai alfarma abu ne mai girma.
وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله.
Amma tare mutane gaban addinin Allah da kafircewa da Allah a cikinsa, da tare mutane gaban ɗaki mai alfarma da fidda mutanensa daga cikinsa, su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminai, wannan shi yafi girma daga yaƙi cikin wata mai alfarma a gurin Ubangiji.
والفتنة أكبر من القتل.
Sannan shirka shine mafi kyama a gurin Allah daga yaƙi a cikin watanni masu alfarma.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Kafirai ba za su gushe suna yaƙar ku ba ya ku muminai har idan sun sami iko sai sun mai da ku kan abin da suke a kansa na kafirci.
ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wanda duk ya yarda daga cikin ku ya bar addinin sa ya mutu yana mai kafirci, waɗannan su da ayyukan suka lalace a duniya da lahira.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu dawama a cikinta.
إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله.
Wallahi waɗannan da suka ba da gaskiya da Allah da waɗanda suka hijira suke jihadi cikin taimakon addinin Allah, suna waɗannan su ne suke neman rahamar Ubangiji.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne ga muminai, mai rahama gare su.
يسألونك عن الخمر والميسر.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan lamarin giya da caca.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Gaya musu a cikin giya da caca akwai laifi mai nauyi, sannan kuma akwai wasu amfani amfani kaɗan da ake samu ga mutane a cikinsu.
وإثمهما أكبر من نفعهما.
Amma fa laifin da yake cikin giya da caca ya fi amfanin da yake cikinsu.
ويسألونك ماذا ينفقون.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama menene abin da za su ciyar?
قل العفو.
Sai ne ku ciyar da abin da ya zama ragowa bayan kun ciyar da iyalin ku kun wadatar da su.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Irin haka Allah ke bayanin ayoyi gare ku don ku dinga tunani a cikin su.
في الدنيا والآخرة.
A cikin lamarin duniya da lahira.
ويسألونك عن اليتامى.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama cikin lamarin marayu.
قل إصلاح لهم خير.
Shi ne gyara cikin dukiyoyinsu shine yafi alkhairi gare ku.
وإن تخالطوهم فإخوانكم.
Idan ma kun yi cuɗayya da su a cikin dukiyoyinsu, ai da ma ƴan uwanku ne a cikin addini.
والله يعلم المفسد من المصلح.
Allah ya san wanda zai shiga cikin dukiyar maraya ya kyautata ta, ya ƙara yawanta, ya san kuma wanda zai shiga ya ce dan ya ɓata ta ya halakar da ita.
ولو شاء الله لأعنتكم.
Inda Allah ya ga dama da sai takura ku ya haramta muku tarayya a cikin taɓa dukiyar maraya.
إن الله عزيز حكيم.
Wallahi Allah mabuwayi ne mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن.
Kada ku auri mushrikai mata da suke masu shirka da Allah har sai sun ba da gaskiya da Ubangiji.
ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم.
Kuma wallahi ku sani cewa baiwa mai imani da Allah ita ce tafi daga wato tafi inda ko da dai ta kasance ba ku daga mushrika, ko da ke mushrikan nan ya ba ku sha'awa.
ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا.
Sannan kada ku aure mushrikai sai sun ba da gaskiya da Ubangiji.
ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم.
Kuma ku sani wallahi ba mumini shi yafi alkhairi gurin Allah daga mushriki ko da ke mushrikin nan ya ƙayatar da ku.
أولئك يدعون إلى النار.
Su mushrikan nan suna kiran ku ne zuwa shiga wuta.
والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه.
Shi ku Allah yana kiran ku a bisa harshen manzannansa izuwa aljanna da gafararsa da izininsa.
ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Kullum yana bayyana ayoyinsa ga mutane don su dinga wazantuwa.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى.
Suna tambayan ka ya sallallahu alaihi wasallama kan mataye, me ya kamata a yi da su sanda suke cin haila. To ga mu cewa wannan zaman haila da suke ciki wannan kazanta ce.
فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن.
Ce ku kaurace wa mataye idan suna cikin haila, kada ku kusance su har sai sun yi tsarki daga wannan haila tasu.
فإذا تطهرن فاتوهن من حيث أمركم الله.
Idan sun tsarkaka to sai ku zo musu daga inda Allah ya umarce ku, shine jihar gaban su.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Wallahi Allah yana kyakkyawan sakamako ga masu yawan tuba daga zunubai, ina son mu abota tsarkaka daga dukkan daudodi.
نساؤكم حرث لكم فاتوا حرثكم أن شئتم.
Su matayen nan naku kamar gonaki ne naku, don haka ku je wa gonakinku ta inda duk kuke so, wato ta nahiyar gabansu, amma ba ta dubararsu ba.
وقدموا لأنفسكم.
Sannan ku dinga gabatar da abin da yake na motsa sha'awa kafin saduwa da su ga kawo kanku.
واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه.
Ku tsoraci Allah, ku sani cewa lallai ku za ku gama da shi kuma zai saka muku ayyukanku.
وبشر المؤمنين.
Ka albishir ga mu'minai da aljanna.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Kada ku dinga sanya Allah wato abin da ake cewa tomo ga rantsarantsanku, shine mutum baya sanya alkhairi. Wani ya nemi taimako a gurin sai ya ce taimaka wanda abu kaza ina cikin larura, ya ce ai na riga na rantse ba zan taimake ka ba. Ya rantse da Allah ya ce ba zai yi ba saboda wannan rantsuwar. Allah ya ce kada a yi wannan.
نعم. وتتقوا وتصلحوا بين الناس.
Kada ku dinga sanya rantsuwa akan cewa ba za ku yi aikin alkhairi ba, ku yi wato gindaya rantsuwa kan cewa ba za ku yi sulhu tsakanin mutane ba.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne masani da halayenku.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah ya nemi muku afuwa, baya kama ku saboda abin da ake cewa
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم.
Allah baya kama ku da abin da ake ce masa sibil da baka a cikin rantsarantsan nan naku, wato rantsuwar da aka yi ta ba tare da an shirya za a yi ta bisa kuskure.
ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم.
Sai dai na kama ku da abin da zukatanku suka kulla rantsuwa a kansa.
والله غفور حليم.
Allah mai gafara ne mai zikirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
للذين يولون من نسائهم تربص 4 أشهر.
Wayanda suke ila'i ga matayensu shine wato sai alƙawarin cewa sun daina kusanta su, to suna da watanni guda 4 wato da kuma kwanaki guda 10.
فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم.
Idan sun koma zuwa kusantar matayen nan nasu, to shikenan Allah mai gafara ne gare su akan abin da suka aikata na janyewa a wannan lokaci.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
In kuwa suna nufin ila'in nan nasu sun yi shi ne dan suna nufin su sake su, to su aukar da wannan sakin. Allah mai ji ne ga abin da suka faɗa, ba su yi ne kuma da abin da yake na halayensu.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء.
Su kuma matayen da aka saki sai sauraron kawukansu, ma'ana su je su yi jini su jira tsarki har guda uku a tare da su.
ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر.
Matayen da aka saki ya zama sun tabbatar da cewa suna da wani abu na ciki tare da su, to ko da mazajen da nasu ba sani ba, to ya kamata su gaya musu. Bai halatta gare su su koye abin da Allah ya halatta a cikin cikunan nan na mahaifarsu ba, inda sun kasance suna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا.
Kuma mazajensu su suka fi cancanta su mai da su idan wato suna cikin hududi na wannan tsarki guda uku. Sannan mutum ya saki matansa, to yana da damar in dai sakin nan bai tsallake biyu ba, in bai kai uku ba, yana da damar ya ce ya dawo da matarsa a tsakanin wannan tsarki uku ta ƙarasa tsarki uku ba, ko ta ji ko ta so zai iya dawo da ita idan bata fita daga wannan tsarki ba na guda uku ɗin. Eh, su suka cancanta su dawo da su in sun so gyara a cikin zama da su.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Sannan su ma suna da irin abin da matanen suke da shi na abin sani a shari'a ne daga haƙoƙi.
وللرجال عليهن درجة.
Amma fa mazajen nan suna daraja a kansu domin abin da Allah ya fifita su da shi ne daga ciyawa da suke musu da sadaki da suka ba su.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
الطلاق مرتان.
Shi dai saki wanda yake tabbatacce a shari'ance shine guda biyu, na ɗaya da na biyu.
فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
Daga sanda aka ce an yi saki ɗaya an sake na biyu, to babu abin da ya rage sai dai wato a riƙe matan nan da abin da yake sanannen doka a cikin shari'ar musulunci, ko kuma a sake ta da sakin da yake sananne wanda babu takura a cikinsa.
ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله.
Sannan baya halatta gare ku ku ƙwace abin da kuka ba su na daga sadakai bayan kun sake su, sai dai idan kun tsoraci mazajen nan ba za su iya tsaye da iyakokin Ubangiji ba.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به.
Amma idan kuna tsoron ba za su iya tsaye da iyakokin Allah ba, to babu laifi a gare su a cikin abin da matan nan za ta fanshi kanta da shi na daga abin da za ta bashi shi wannan miji nata.
تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Waɗannan hukunce-hukunce iyakoki ne na Ubangiji, kada ku kusance su ballantana ku tsallaka su.
ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Duka waɗanda suke keta iyakokin Allah, waɗannan su ne azzalumai.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره.
In ya sake ta bayan ya saki na ɗaya ya yi na biyu ƙara sakinta a saki na uku, to ya sani cewa ba za ta ƙara halatta gare shi ba har abada, har sai ta je ta auri wani mijin daban ba shi ba. Sai kuma sai wannan namiji na biyu ya sadu da ita saduwa ta aure, to idan sun rabu, to sannan kuma ta dawo in yana buƙata ya sake aurenta.
فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله.
Idan wannan miji nata na biyu sake ta bayan wancan na farko ya mata saki uku, to babu laifi wato ta sake yin kome zuwa wannan miji nata na farko in sun zaci cewa za su tabbatar da dokokin Ubangiji.
وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Waɗannan ababen ambato iyakoki ne na Allah da yake bayanin su ga mutane da suke tunani cikin su.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف.
Idan kun saki matayenku sun kai ƙarshen sun kusanto wato ƙarewar iddan nan tasu, ta yi tsarki na ɗaya, ta yi tsarki na biyu, to kafin ta yi na uku, in kuna buƙatar ku sake kome, to sai ku komar da su, ku riƙe su da abin da yake sananne a cikin shari'a, ko kuma ku sake su da abin da yake sananne a shari'anci.
ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا.
Amma kada ku riƙe su a halin ba kwa son zama da su don ku cutar da su.
ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه.
Wanda duk ya aikata haka, ya riƙe matar da baya son zama da ita amma yake zaluntar ta kuma yake sakinta, to.
To lalle ya tabbatar da cewa zalunci kansa, dan ya bujirar da kansa zuwa azabar Ubangiji.
ولا تتخذوا آيات الله هزؤا.
Kada ku mai da ayoyin Allah abin izgili gare su.
واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
Ku tuna ni'imar nan da Allah ya gare ku da musulunci da abin da ya saukar gare ku na daga Alkur'ani da hukunce-hukuncen da ke cikinsa, ina muku wa'azi da shi, ku gode masa akan wannan da aiki da abin da ke cikinsu.
واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
Ku ji tsoron Allah, ku sani lalle Allah masani ne shi da komai.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
Idan kun saki mataye suka kai ƙarshen ƙarewar idan nan tasu, to kar ku hana su auren, wato wannan magana ce da ake da su kun waliye na iyaye mata. To kar a hana su auren waɗanda suke so su aura na zaurawa. Eh, in dai sun daidaita tsakaninsu.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر.
Wannan ne ake wa'azi da shi ga wanda ya kasance yana ba da gaskiya da Allah daga cikinku, yana ba da gaskiya da ranar lahira.
ذلكم أزكى لكم وأطهر.
Wannan shine mafi tsarki gare ku, shine mafi alkhairi a gare ku.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah yana sane da abin da maslahohi cikin su suke, amma ku ba ku sanin wannan abin.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
Su kuma iyaye mata suna shayar da ‘ya'yayensu shekaru guda 2 cikakku ga wanda yake son ya cika shayarwa ɗin.
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Kuma wanda aka haifa masa shine uba, shine ya tabbata a gare shi ya arzuta waɗannan ‘ya'yaye da aka haifa masa, ya tufatar da su da abin da yake sananne a shari'a gwargwadon ikonsa.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Ba a kallafa wa kowace rai sai gwargwadon ikonta.
لا تضار والدة بولدها.
Kada cutar da wata mahaifiya da ɗan da ta haifa a tirsasa ta kan cewa sai ta shayar da ɗa in ta ki shayar da shi ɗin.
ولا مولود له بولده.
Haka nan shi ma uba da aka haifa masa kada a tirsasa shi a ɗora masa abin da aka san ya fi ƙarfinsa na daga ladan shayarwar da za a yi masa.
وعلى الوارث مثل ذلك.
Haka nan ma magaji yana da waɗannan haƙoƙin, shi ma kada a tirsasa shi akan wanda ba shi da iko.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Idan mahaifan nan guda biyu suka so yayi ɗan da aka ba su aka haifa musu a bisa yarjejeniya da ke tsakaninsu da shawara tsakaninsu, to babu laifi a gare su akan haka.
وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
Haka nan idan kun so ya ku wato iyaye, kun so wato ku miƙa ‘ya'yanku ga waɗansu daban wanda ba su suka haife su ba su shayar muku da waɗannan ‘ya'yaye naku, babu laifi gare ku idan kun ba su abin da yake na ladadakin su na daga wannan shayarwa da abin da yake sananne a shari'a.
واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
Waɗanda suke mutuwa daga cikinku suke barin mataye, to za su zauna su jira da kawukansu, wato abin da ake ce masa takaba, tsawon wata 4 da kwana 10.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف.
Wannan yana cikin tsarin musulunci da karamcinsa. Wato takaba yadda ake yin ta a da kafin zuwa musulunci, kamar da ya zo a cikin hadisi ingantacce, shine idan aka ce mace mijinta ya mutu, za ta zauna wata 12, za ta je ta nemi irin gidan da ake cewa bukka ɗin nan, wato irin bukka irin ta cikin tsakiyar daji, da je ta zauna a nan, ta samu kayan da suke matattun kaya, kayan da suka fi tsimmacewa a kayanta, ta sa wannan kayan ta zauna, ba wanka ba sa turare, haka za ta zauna cikin dauɗa wata 12. Kuma za ta dinga wato samun kashin barewa tana tsarki da shi. To idan ta cika wannan wata 12, wannan kashin barewa da take wannan tsarkin da shi, a irin hikimar Ubangiji, idan da za ta fito ta ga tinkiya ko ta ga rago, in ta jefe shi da wannan abin, Da wannan kashin bado sai wannan dabba ta mutu. Haka suke wata 12 a wannan bala'in. Musulunci zuciya ya shafa wannan. Abin da iya da shi shine mace ta yi ta kaba ta wata 4 da kwana 10, daga nan kada ƙara. Kuma a wannan hali ba ce ta zauna kar ta sa kaya mai kyau ba, ba ce kar ta yi wanka ba, ta zauna dai a killace a cikin gidanta, ba ta yi kwalliya, ba ta yi abin da yake na ado ta fita wani wuri ba. Aka ƙayyade wata 4 da kwana 10. Wannan karamcin musulunci ne zo da wannan. Kafin haka ba a san wannan ba.
فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلنا في أنفسهن بالمعروف.
Idan mataye sun gama takaban nan tasu, babu laifi gare ku, ku waɗanda suke waliyansu, a cikin abin da matayen nan suka aikata ga kawukansu. In sun gama takaba, to su yi ado, su fita kuma su nemi zaurawa da abin da za su aikata a sanannen abu a cikin shari'a.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء وكننتم في أنفسكم.
Babu laifi gare ku, ku ma'aurata, wato masu son auren zaurawa. Ba laifi gare ku a cikin abin da za ku yi jirwaye da shi na daga neman aure na matayen da mazajensu suka mutu. Suna cikin takaba, to ya babu laifi idan mutum wanda ya yana son auren nata ba zai fito ƙwaro-ƙwaro ya ce ina son auren wance ba, amma ya iya ɗan wani ɗan jirwaye ya ce ai da misalin wanda ya sami auren ki aiko ya dace, kamar magana da irin wannan. To ba musulunci bai hana wannan ba.
علم الله.
Ko kuma ko mutum ya kulle wannan a ransa, yana son ya aure mai takaba, ya kulle abin a ransa ya bashi sai ta gama takabar sannan ya gaya mata.
علم الله أنكم ستذكرونهن.
Allah ya san cewa za ku ambata musu cewa kuna son su din, kuma idan abin ya muku zafi na wannan zafin soyayya, to sai ya halatta muku cewa ku iya musu jirwaye, ku nuna alamar hakan.
ولكن لا تواعدوهن سرا سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا.
Sai dai fa Allah ya haramta muku cewa kada ku musu alƙawarin aure a asirce, sai dai ku musu magana magana sananniya a shari'ance, kamar wannan jirwayen da aka ce ya halatta a yi.
ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجلا.
Kada ku yi nufin ƙulla aure kan aure sai kun tabbatar da wancan auren na farko ya ƙare tukunna.
واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه.
Ku sani Allah yana sane da abin da ke cikin zukatanku. In kun yi abin da Allah ya ce da ku kada ku yi, kuka bi ta wata hanya kuka yi a munafunce, Allah yana sane da wannan abin da kuka yi. Kuma ku ji tsoron zai yi muku azaba kan haka.
واعلموا أن الله غفور حليم.
Ku sani Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba zuwa gare shi, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya dace da ita.
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة.
Babu laifi gare ku idan kun saki mataye muddin ba ku riga kun sadu da su ba, kuma wato ba ku sadu da su ba, kuma ba ku ba su abin da yake na sadakin nan nasu ba.
ومتعوهن.
To sai ku sake su ku je da su daɗi.
على الموسع قدره وعلى المقتر قدره.
Mawadaci ya ba su wannan daɗi gwargwadon ikonsa, wanda yake ba shi da shi, shi ma je da su daɗin gwargwadon ikonsa.
متاعا بالمعروف.
Je da su daɗi da abin da yake sananne a cikin shari'a.
حقا على المحسنين.
Haƙƙi ne ga masu kyautatawa.
وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح.
Idan kuka saki mata da kuka aure su tun kafin ba ku tare da su ba, kuma ya zama kun riga kun ba su cikakken sadakinsu, to ya zama kun sake su ba ku tare da su ba, to sai su dawo muku da rabin sadakin da kuka ba su. Ko kuma sai dai fa idan wanda ya zama wato su matayen ya zama sun muku akwaci shikenan sun ba ku sadakin baki ɗaya, ko kuma waliyin matayen da ya zama igiyar auren tana hannunsa ya ce shikenan shi ya afuwa ya mai muku da sadakin baki ɗaya.
وأن تعفوا أقرب للتقوى.
Allah ya ce kun auri mataye kuma kafin ku tare da su ya zama kun sake su, to ai ku yi afuwa ku bi musu wannan sadakin ma shi yafi kusa zuwa samun tsoron Allah.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
Kuma kada ku manta da fifikon da yake tsakaninku, ku maza ne su kuma mata ne, kun aure su kun sa musu rai kan cewa za ku zama da su zaman aure, kuma wani abu ya sa ku aure su ba, Don kun ba da sadaki kuke sai an dawo muku da wani abu na sadaki, wannan ai ba daidai ba ne. Ku yi musu afuwa ko musu wannan, Allah ya fi son haka.
إن الله بما تعملون بصير.
Wallahi Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى.
Ku kiyaye kan salloli baki ɗayansu da kuma sallah matsakaiciya, ita ce sallar la'asar ko kuma sallar asubahi ko sallar azhar.
وقوموا لله قانتين.
Ku tashi zuwa sallah kuna masu biyayya ga Ubangiji.
فإن خفتم فرجالا أو ركبانا.
In kuma kun ji tsoro za ku ba da sallah amma kuma kuna halin abokan gaba sun kewaye ku, to ku yi sallar nan kuna tafi akan abun hawanku ko kuma kuna tafi akan 'yan sati kan kafafuwanku.
فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Idan kuka aminta daga abokan gaba, to sai ku yi sallah irin yadda Ubangiji ya umarce ku ku yi, ku yi ta a bisa tsarinta irin da kuke yinta a cikin lafiya kalau, irin yadda Allah ya sani shi ku yi ta.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج.
Ku yi ambaci Allah, wato ku yi sallah irin yadda ya sanar shi ku ita cikakkiya idan halin tsoro ya kawo gabaran ku. Sannan kuma waɗanda suke mutuwa daga cikin ku suke barin mataye, to sai su yi wasiya, wasiya tabbatacciya ga waɗannan mazaje nasu da je da su daɗi har zuwa tsawon cikin shekara guda ɗaya
نعم.
ba tare da takura a cikinta ba.
فإن خرجنا فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Shi ma wato wannan wato cewa a da matayen da aka saki, wato ake suka aka mutu aka bar su, a da su daɗi shekara guda, shi ma an shafe shi da wata aya da makaranta a baya, wata 4 da kwana 10. To bayan daga nan kuma haƙi cewa ya sauka da kan wanda yake mijin da ya mutu.
فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف.
Idan matayen da ya zama sun gama takaba suka fita, babu laifi a gare ku ku waliyansu a cikin abin da za su aikata wa kawukansu na daga abin da yake sananne a shari'a, na daga wato yin ado don neman zaurawa.
والله عزيز حكيم.
Allah mabuwayi ne cikin mulkinsa, mai hikima ne cikin tsarinsa.
وللمطلقات متاع بالمعروف.
Waɗanda aka sake su suna da jiyar da daɗi da abin da yake sananne a shari'a.
حقا على المتقين.
Haƙƙi ne tabbatacce a bisa ma'abuta tsoron Allah.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Irin yadda ya gabata ne Allah ke bayanin ayoyinsa a gare ku don ku dinga hankaltar ma'anoninsu.
ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Ku duba mana zuwa mutanen da suka fita daga gidajensu suna dubbai, an ce su 4,000 ko 8,000 ko kuma 10,000 ko 30,000 ko 40,000, an ce ma haddu sun kai 70,000. Suka fita suna tsoron mutuwa. An ce wasu mutane ne daga Banu Isra'ila sanda annoba ta sauka a gare su da bala'in da Allah ya jarabe su da shi, sai suka ga cewa ba za su gudu don su tsere wannan bala'in da suke fama da shi. To shikenan, tunda sun ce za su gudu don su tsere wa bala'in mutuwa, Allah sai ce to dukkan mutu. Sai duk suka mutu baki ɗaya. Bayan sun mutu, Allah subhanahu wataala kuma sai sake raya su bayan kwana 8 da addu'ar annabinsu Annabi Hizqilu.
نعم.
Saboda haka suka rayu da asali na mutuwa tare da su. Duk sun sa kaya ko suna da launin kore ko launin baki, duk wanda ya sa kaya a cikin sai ya koma ya zama kamar likafani, sai ya zama farin kaya. Wannan ya zama ya zarce a cikin su har zuwa 'ya'yansu da jikokinsu, kamar abu ya zama kamar suna gada wannan yanayin da suka samu kansu a ciki.
إن الله لذو فضل على الناس.
Wallahi Allah ya tabbata mu abokin fifiko ga mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sunna cikin wannan shine duk sanda aka ce bala'i ya faru a cikin ƙasa, to a musulunce ba a san mutum ya ce bara ya gudu in ya tsere wannan bala'i. In musiba ta faru a garin da kai baka shiga cikin garin ba, ka ji labari ana bala'i a guri kaza, to abin da shugaba yake cewa da mu alaihi salatu wasalam shine kar ka shiga wannan garin. In kuma kana ciki, kar ka ce bara ka gudu dan ka tsere wannan bala'i. Sai dai idan dama mutum ya kaddara cewa zai shiga wannan garin ne ya kwana kaza, sai bala'i ya zo, to wannan kwanaki nasa idan yayi sai ya fita, ba ya fita dan yana gudun bala'i ba, saboda shi Ubangiji ba ya masa dabara. In kaddara ta girma ba a cewa ayi wa Allah dabara. In ka ce za ka gudu A cikin dabarar taka Allah zai kama ka. Eh.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Sai dai yawancin mutane ba sa gode wa Allah.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Ku yaƙi don taimakon addinin Allah, ku sani Allah mai ji ne ga maganganun ku, masani ne da halayenku.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Wane ne zai ranta wa Allah rance da kyakkyawa daga cikinku, Allah ya ninninka masa ninke-ninke masu yawa?
والله يقبض ويبسط.
Allah yana takwar arziki ga wanda ya ga dama, yana yalwatawa ga wanda ya so don jarrabawa gare su.
وإليه ترجعون.
Zuwa gare shi ake mai da ku don ya saka muku.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
Kai duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa wasu jama'a na Banu Isra'ila bayan rasuwar nan ta Annabi Musa, lokacin da annabinsu wato Annabi Shamilu yake cewa da su, Allah suke cewa da shi wato ka tsaye mana da shugaba wanda za mu yaƙi cikin ƙarƙashin shugabancinsa a cikin taimakon addinin Ubangiji.
قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟
Sai annabin nasu yake cewa da su, to fa ina jin tsoron kada fa ya kusa a tsayen muku da shugaba a cikin yaƙin da kuke cewa za ku yi, ko ya zama ku kasa yin yaƙin.
قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Suka ce dan me ba za su yi yaƙi cikin taimakon addinin Allah ba, bayan gashi an fitar da su daga gidajensu da kuma an raba su da su da 'ya'yansu, duk an fitar da su daga gidajensu.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم.
To lokacin da aka wajabta yaƙin nan gare su, sai suka juya baya ga biran yaƙin sai kaɗan daga cikinsu.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne shi da azalimai zai saka musu.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
To sai annabin nasu ya roƙi Ubangiji, ce Ubangiji ga abin da mutane na suka ce. Allah ya tabbatar da wannan, suka ce to ya nuna musu alamar cewa tabbatar da wannan abin da aka gaya musu ya tabbata. To sai annabin nasu yake cewa Allah ya aiko muku Ɗalutu ya zama shine sarki a kanku.
قالوا أنى يكون له الملك علينا؟
Kace a rasa wanda za a sarauta mana sai Ɗalutu, bayan ta yaya za a ce Ɗalutu ya zama shine sarki a kanmu?
ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
Kace ya za a ce shine shugabansu ya zama shine sarkinsu bayan kuma wato sun fi shi cancanta, kuma shi baya daga cikin zuriyar sarakuna, kuma shi ba annaba, wato ba shi zuriyar annabta, kuma ya kasance ma an ce sana'ar wato jima yake, ina jima fata, an ce kuma ina ma harkar kiwo. To dan me za a ce kuma shine Allah ya zaɓa musu ya ce kuma shine sarki a kansu, ba ba shi wadata kuma ta dukiya ba?
قال إن الله اصطفيه عليكم، قال إن الله اصطفيه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Sai Annabi Samuel ya ce to ai shi lamarin Ubangiji yana yin sa ne bisa ganin damarsa, ba ruwansa da ko kaza ko kaza ko kaza. Shi dai ya zaɓa muku Ɗalutu, ya ce shi ne sarki a kanku, kuma ya ƙara masa wato damƙa, ya ƙara masa wadata a cikin ilimi da kuma girman jiki. An ce a wannan halittar a wannan lokacin duk ya kasance mafi ilimi a cikin Banu Isra'ila, mafi kyansu a cikin halitta.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله واسع عليم.
Allah mai mulauciyar baiwa ne masani ga wanda ya cancance ta.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Sai suka ce da annabin nasu, suna so ya gaya musu menene alama cewa an tabbatar da sarautar Ɗalutu a kansu. Ce to alamar shine Ubangiji subhanahu wata'ala idan lokacin mulkin Ɗalutu yayi, to zai aiko da wata adaka. Adaka ce wadda akwai hotunan annabawa a ciki. Kuma wannan adaka Allah ya saukar da ita ga Annabi Adamu. Ya zama ta zarce a cikin mutanen zuriyar Annabi Adamu har zuwa lokacin da wasu mutane da ake kiransu Amalikawa suka yi nasara a kansu, suka ƙwace wannan adaka. To sai ya zama wannan adaka Suna neman madadi, suna kamun kafa da ita akan abokan gabansu. Idan za su yaƙi da mutanen da suke jin tsoro, sai Allah ka taimake mu dan abin da yake cikin wannan adakar, sai su yi nasara a kansu. To akwai nutsuwa a cikin wannan adaka daga Ubangijinku, da kuma ragowa ne daga abin da mutanen Annabi Musa suka bari da kuma mutanen Annabi Harunu. Da akwai takalma guda biyu na Annabi Musa da kuma sanda nasa da kuma rawanin Annabi Haruna a ciki, da diddigin wasu guntaye na alawar darba da ke sauka a cikin wannan lokaci, da kuma wasu ‘yan ɓantar-ɓantare na allon wato attaura da suke cikinta. Mala'iku suna ɗauke da wannan adaka da abin da ke cikinta.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce akwai alama ta tabbatar mulkin Ɗaluta a cikin wannan adaka, da kun ga ta tabbata ta sauka, to an tabbatar da mulkin Ɗaluta kenan. In dai kun kasance mu'mini, sai ku yarda da haka. Wannan shine yake nuna wato wasu marasim da ake cewa kamar marasim, ai wasu tsare-tsare dan naɗa wani wanda za a naɗa akan wani makami da ake so a je shi akai, kamar da Allah ya wa shi sarki Ɗalutu. Kuma ina nuna mana cewa ga adaka wadda akwai takalman Annabi Musa a ciki da rawanin Annabi Harunu da kuma bantare-bantare na wato allon attaura a ciki. Akwai wannan abubuwa a cikin wannan adaka, saboda haka ana kama kafa da wannan adaka a samu nasara. In aka kama kafa aka tafi da wannan adakar ana tausiri da ita izo Allah a cikin Alkur'ani, Allah sai ya biya buƙata. To duk mai imani zai yarda da cewa ai ko me a ciki, ko menene a cikin wannan adaka, idan ka kiyasta shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai kai manzon Allah ba. To idan har za a kama kafa da waɗannan abubuwa da ke cikin wannan adaka kuma Allah ya saurari wannan kamun kafa a samu nasara da wannan, me zai sa ba za a kama kafa da manzon Allah a samu nasara ba? Gashi a cikin Alƙur'anin Allah yana gaya mana girman manzon Allah ina gaba da komai, ina gaba da kowa.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر.
Lokacin da Ɗalutu ya ja jama'arsa ya je inda za a fito na fito shi da wato Jalutu, to sai ya ce da mutanensa, Allah zai jarabe ku da wata ƙorama, za ku zo ku misalin kuma kuna buƙatar ruwa, amma ga wata ƙorama da Allah zai gwada ku da ita.
فمن شرب منه فليس مني.
Duk wanda ya sha wannan ruwa na wannan ƙorama take cikin Urdun da Falasɗin, to duk wanda ya sha daga gare ta to baya tare da ni. In ya sha ya kwankwada sai da ya cika cikinsa tab, to baya tare da ni. Har yanzu wannan ƙorama tana nan a Falasɗin, tsakanin Falasɗin da Jordan.
ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Ɗalutu ya ce kuma duk wanda wato bai sha wannan ruwa ba to yana tare da ni. Sai dai wanda zai ji kishirwa amma ya ɗan ɗiba kaɗan ya sha kan fata ɗaya ko biyu ta kawo masa da kishirwa, to wannan shi ma in ya sha babu laifi. To sai suka sha suka cika cikinsu baki ɗaya, sai kaɗan daga cikinsu, su ne mutum 319.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
To lokacin da fa sarki Jalutu ya tsallaka da shi da rundunar nan tasa, suka je suka yi fito na fito, suka yi arba da mutanen Ɗalutu, sai mutanen sarki Ɗalutu suka fara cewa a yau ba za su iya fito na fito da mutanen Jalutu ba. Suna ganin sun fi su yawa, sun fi su ƙarfin makami.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
To sai fa waɗanda suke sakankancewa da saduwa da Ubangiji su ne mutanen sarki Ɗalutu ɗin, wanda su sun ƙarfafa imaninsu. Suka ce to ai jama'a sau da yawa ana samun jama'a ƙanƙanuwa su yi nasara kan jama'a mai yawa da izinin Ubangiji.
والله مع الصابرين.
Kuma Allah yana tare da masu juriya da taimako da nasara.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Waɗannan cikakkun muminai na mutanen sarki wato Ɗalutu, lokacin da suka fito suka yi arba da mutanen Jalutu, suka gansu kowa ya ga kowa, to suka ce Ubangiji muna roƙonka ka kwarara mana haƙuri, Ka tabbatar da digadiganmu akan yaƙin waɗannan mutane. Allah ka taimake mu akan mutane kafirai.
فهزموهم بإذن الله.
To nan da nan ku Allah ya amsa addu'a su. Suka rusa mutanen sarki Jalutu da taimakon Ubangiji.
وقتل داود جالوت.
Wanda kuma a nan ne Annabi Dawudu ya kashe Jalutu, sarkin bare-bare, shi kuma Annabi Dawudu a sannan yana cikin jama'ar sarki Jalutu.
وآتيه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
A nan ne fa kuma Allah ya baiwa wato Annabi Dawudu mulki da hikima a cikin Banu Isra'ila. Ya sanar shi daga abin da ya ga dama, kamar gwaninta a cikin ƙera silaka da kuma jin magana tsuntsaye.
ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض.
Ba dan kariyar da Allah yake mutane da mutane ba, sharrin waɗannan yake karewa sharrin wasu da waɗansunsu, to da fa ƙasa ba ta lalace baki ɗaya, da rinjayen mushrikai da kashe musulmi da rusa masallatai.
ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Sai dai Allah ya tabbata shi ne ma'abocin fifiko ga talikai, sai yake wa mutane sharrin shashinsu da shashinsu.
تلك آيات الله.
A duba ga yadda Allah ke tsare sharrin wato wasu sharrin wasu daga sharrin waɗansu. Yanzu idan duk ƙasa in aka ce ka dubi adadin yawan 'yan ƙasar, ka dubi adadin sojojin ƙasar da kuma masu tsaron mutane, a haƙiƙa za ka cewa ba su suke tsare mutanen ba, Allah ne ke tsare mutane. Misalin ko mu a nan ƙasar mu, a duba adadin wanda aka ce su ne masu gadin mutanen, masu tsare rawukan mutanen. In ka duba ainihin tsaron da ake samu ya fi ƙarfin masu gadin da ake suna gadin mutanen. Allah ne kawai ke tsare mutane da hikimarsa da ikonsa.
تلك آيات الله.
Waɗancan ka ababen ambato ayoyi ne na Ubangiji ya sallallahu alaihi wasallama.
نتلوها عليك بالحق.
Da muke labarta su a gare ka da gaskiya.
وإنك لمن المرسلين.
Wallahi hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana cikin manzannin Ubangiji. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Yaghfir Allahumma lana wa liwalidina wa li mashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiya mana gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyar mu, masu bukatu da su mana wasiya da bukatu maza da mata, yara da manya, kowa Allah ka biya bukatarsa, Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu, jihar mu, Allah ka zama da mu lafiya. Wanda zai tashi hankalin mu a wannan ƙasa Allah ka mana maganin sa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكماله بكماله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله كأمن تدمو بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.